Ki tashe shi a bacci, kar ki bari bacci na rinjayen ki. Ki tashe shi daga bacci. Idan kika tashe shi daga bacci, you make sure ya je yayi alwala kafin ya dawo. A kin dan nema dan simple riga ki kin sa, kin jera, kin zo so da daddare zaki have your work da daddare. Ba wai a zo a zauna ana bacci ba. Shi yasa ƴan mata kullum na challenging din iyaye. I keep on challenging parents kullum. Yaran mu da muke barin suna baccin nan sai asuba su tashi, akwai matsala. Wallahi billahi akwai matsala. Kar ki bar yarki tana kwanciya har wannan time din. Kar ki bari. Kar ki bar yarki ko ba komai a matsayin ki na wata shi ki kowa yarki kiyamul laili. Wannan time din zai taimake ta tunda akwai aiki a gabanta a matsayin ta na ya mace. Amma ƴaƴanmu yau sharan kirki ba su iya ba, wanke wanke ba su iya ba, dafa abincin kirki ba su iya ba, kuma a je a kai su aure a fara samun matsala, sai kiga ta fara samun ciwo da hawan jini, bacci baya isanta. Mun gane wannan? Dole a canza schedule. Dole a canza schedule. Yaran iyayenmu da yawa ba sa koya wa 'ya'yansu kiyamul laili. Is important. Shi yasa idan muka samu matsala a gidan auratayya, ko da yaushe ina muke komawa? Sai kiga muna kowa gidan bokaye da 'yan tsubbu, masifa ce. Sai ki rasa mafita, ki rasa yadda zaki, ki rasa mafita. Ya kamata idan muna neman mafita a rayuwa mu koma ga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hanyar mafita. Idan sun saba da mijinta, wata rana Monday, Alhamis su yi azumin su. Idan ana da matsala ya ce, "Dan Allah taimake ni, in kin yi karatun Alkur'ani ina da matsala, ta yani da addu'a dan Allah Fatima." Za ta yi shi da addu'a. Addu'an mace karɓaɓɓe ne, bayan addu'an mahaifiyarsa sai addu'an mata a kansa. Duk duniya kowa ya da wannan. Addu'an mace addu'a karɓaɓɓe ne akan mijinta. Shi yasa bakin mu da yawa yake sa mazajen mu suke lalacewa. Bakin mu yasa mazajen mu suke lalacewa. Ki ce tsinanne, ki ce masa dan iska, ki ce waye, kin gama. Ya zo maniyin tsinanne ya sadu da ke, an haifi tsinannen ɗa. Ba ga su tsinannun a da gari muna gani ba, saboda baki ba ma faɗan alkhairi sai sharri. Mun gane wannan? Mu sani cewa mu riƙe bakinmu, mu ji tsoron Allah, mu riƙe faɗan alkhairi ba sharri ba. Mun gane wannan? Sannan abin da ya biyo ba shine ki nema sana'an da zaki. Ki nema sana'an da zaki. Ko da kina makaranta ki iya sana'a matsayin ki na ya mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aure Ummul Masakin, a Zainab binti Jahshin ko, da ya aure ta, lokacin da zai rasu cewa matan shi yayi, idan ya rasu akwai mai dogon hannu ne a cikin su za ta bi shi. Mai dogon hannu. Muna ganewa? Haka ya ce, mai dogon hannu. Da ya rasu sai suka ɗauki hannayensu suna ta gwadawa a bango. Kowace mata ta zo ta gwada hannu a bango, kowace ta zo ta, su sun ɗauka wannan ashe Hausa ya musu. Bayan ya rasu, lokacin da Zainab binti Jahshin ta rasu, ita da ta rasu, sai suka gane cewa shi abin da yake nufi kenan, tana da sadaka, tana da kyauta. Idan baki nema sana'a ba, ta yaya zaki? Mu sani cewa duk duniya ba inda Allah ko manzo sallallahu alaihi wasallam yana ki neman, ya neman na kanki. Dan zaki ci, mata na cire zakka, mata na zuwa aikin haji, kina biya ma wasu, kina sadaka, kina abubuwan da zai amfana da ke, kina taimakon marayu, kina taimakon marasa galihu, kina taimakon iyayenki. Dole mu san wannan. Muna ganewa? Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aure ta, ai ba shi da kuɗin da zai aure ta. Yana da shi, amma da kuɗin ta ta yawa musulunci aiki, har Allah subhanahu wataala da kanshi ya turo mala'ika Jibrilu ya zo ya gaishe ta, ya zo ya gaishe ta. So kukan da kika rena, pure water da kika rena a gida, in Allah ya sa miki albarka a ciki, to be helpful, zai taimake ki. Kar mu zo mu zama irin mata masu naɗa hannu a gidan nan. Komi ke ma zaki so yau ki siya wa mijinki turare, zaki so yau ki iya ki siya wa mijinki ɗan riga, boxer, slippers, wani abu ki bashi kyauta. Ran da maman shi ta zo, idan ya ɗauki zani ya bata, ke ma za ki ɗauki ɗan naki. "Baba, ga wannan, karki buɗe, 200, ɗan 100, ɗan 50, naki ne da kanki, at least kin yi wani abu." Haka ne ko ba haka ba ne? So ya kam zaman banza bai yi ba. Ba inda aka ce a musulunci ki zauna zaman banza, ki nada hannu, ki nada kafa, babu shi. Rogo bala'i ne, rogo masifa ne. Sai abu guda uku da ya halaka dukkan al'umma. Wannan aika ne na Buhari da Fatima da kuma dukkan wani ɗan adam da yake nan. Abubuwa guda uku da ya halaka al'umma kuma yake kan halaka al'umma har yau shine me? Shine girman kai, kwaɗayi da hasada. Shine me? Girman kai, kwaɗayi da hasada. Wannan shine ya destroying ɗin al'umma. Matukar wannan ya kasance a jikin mutum, to tabbas akwai matsala. Abu na farko shine girman kai, shine ya fitar da Iblis daga aljanna. Haka ne? Haka ne? Haka ne? Abu na biyu shine kwaɗayi da ya fitar da Annabi Adam shi ma daga aljanna, cin ganyen bishiyan da yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Abu na uku shine hasadan da ɗayan yaran Annabi Adam guda biyu, ɗaya kashe ɗaya saboda hasada. Wayannan su ne duk baki ɗaya, duka tarin zunubai na duniya ya ta'allaka ne akan wayannan abubuwa guda uku. Matukar baki yadda Allah zai baki ba, baka yadda Allah zai baka ba, kana sa ido a na mutane, kana waye, to matsala ne.
Fatima, lokacin da mijinki zai fita sai ki koyi da mata magabata. A lokacin da mazaje za su fita, idan za su je aiki, za su je nema, mata magabata abin da suke ce musu shine, idan kun fita ku tabbatar da za ku nema mana halal, dan za mu iya haƙuri da yunwan duniya, ba za mu iya haƙuri da wutan jahannama ba. Ki encouraging din mijinki ya nema miki halal. Ki zamanto mata da za ki iya magana, za ki iya zauna da mijinki, gaya masa abin rayuwa. Mace Allah ya miki baiwa daban-daban. Buhari, Allah subhanahu wataala ya kira mace precious, ya kira ta kayan karau, ya kira ta glashi. Mace baraka so yau a wulaƙanta maka mata, don ba mai karama mace sai mai karamci. Duk ɗa namiji in ya kasance yana karama mace, to mai karamci ne. Ka zamanto mai karamci, kar matanka ta fito bazar bazar, a ganta yau ta fito yau da gyale babu hijabi, gobe a tambaye ta ce ni ai mijina baya son hijabi. Kara fara wannan sabgar, kara kuskura fara wannan sabgar. A duk abin da za ka yi, karka ci bashin Allah. Duk abin da za ka yi, karka ci bashin Allah. Duk duniya babu inda za ta je a biya mata buƙata, babu inda a biya mata buƙata na zahiri na ɓoye sai kai. Shi yasa ta aure ka, shi yasa ta aure ka. Ka kula, wata rana a matan Annabi sallallahu alaihi akwai lokacin da Sayyidina Umar yana tura mata, time yayi ne. A lokacin Sayyidina Umar ya tura mazaje sun je yaƙi, ya tura mazaje sun je yaƙi, sai kawai ya zo sai ya wuce gofan wata mata da daddare, sai ya ji tana kirari wa mijinta, sanyi ya dame ta, tana wani irin poem tana faɗa. Hankalin Sayyidina Umar ya tashi, ya dawo gida, ya kira sahabbai lokacin, ya tambaye su, ya ce musu da Allah yana so ya tambaya, gidan waye wannan gidan? Wannan gidan, gidan waye? Sai aka gaya musu gidan wane ne da ka tura shi yaƙi. Sai ya ce a nemo mashi ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa aka nemo, ina jin yarsa aka nemo, Nana Hafsa aka nemo. Sai aka nemo masa yarsa ne Nana Hafsa, sai ta zo, sai ya tambaye ta, ya ce mace capacity da za ta iya haƙuri da mu'amala yana kaiwa wata nawa? Sai ta ce masa wata 3 zuwa 4, wata 3 zuwa 4. So ba fa auren ya mutu ba ne irin mata da ake faɗa yanzu, sai ki ji wai aure ya mutu. Auren fa bai mutu ba, ba capacity ne. Wannan dalilin yasa ya fara canza yan yaƙi. In an je yaƙi, bayan 4 months sai ya canza wannan dakarun, in bayan 4 months sai ya canza wannan dakarun. Sai na Umar kenan yayi wannan. Kar ka bar matanka galala tana kallon su Ali Nuhu a TV, tana kallon su Dharmendra a TV. Ka ji tsoron Allah. Ba za ka gane ba yanzu duk wannan abin da muke faɗa magana ce guda ɗaya, magana ce guda ɗaya. A yanayi na zamantakewa, a yanayi na auratayya, a yanayi na komai, dole rai zai ɓaci. Amma idan rai ya ɓaci, ka riƙa tuna alkhairin iyayenta, ka tuna alfarman da Allah ya maka, ya raba ka da zina, ya raba ka da luwaɗi, ya baka hikima, ya baka dabara, ya baka ikon yin aure. Ka tuna ikon Allah a kanta, sai ka sani kai ma za ka ɓata mata. Ke ma idan rai ya ɓaci, kar ya zama baki komi sai kin faɗa. Ki zama to kina sallah, kina neman yardan Ubangiji, Allah ya huci zuciyar shi. Ki zama matan na tuba, ki zama mai kaskanta da kanki, zama auren da za a yi koyi da ke Fatima. Allah ya sa ki bi sunan mai sunanki. Yawa, ki je ki nema tarihin Nana Fadima, ki ga yanda ta zauna da Sayyidina Ali. Ki je ki nema tarihin ta ki gani yadda ta zauna da Sayyidina Ali. Mata ne mai kaskanta da kai, ita ce shugaban matan aljanna. Ki je ki ga yadda ta da zamantakewan aurenta, ki ɗiba daga ciki ki samu riban auratayya. Cikin iko Allah da rama kudurarsa, dare yayi kuma lokaci yayi da za mu tashi mu koma gida, don na san akwai bayin Allah wanda watakila suna azumi a cikin mu, ko baka ba ne? Saboda haka za mu koma gida, amma kafin in rufe tabarman gabaki ɗaya, idan akwai tambaya, ko maza ne ko mata ne, kar ku ji komai, uwar yaya ne, kar ku ji komai. If there is any question you want to ask, go ahead and ask. Idan kuna da tambaya, dan Allah ku tambaya, minti 5 zuwa 10 sai mu tashi kuma. Akwai tambaya? Tambaya, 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 babu? Babu tambaya? Ko kuna jin kunya ne? Babu tambaya? Babu tambaya? Babu. Na'am. To bismillah.
Malama, kamar yanzu a ce kana rayuwa ana maganin kitso, ba a yarda Kirista ya taɓa maka kai ba. To in kana rayuwa inda babu
Za su taba miki. Tambaya take yi, idan mace kitso take magana, kitson kanta, ta ce ba a son a ce wanda ba musulmi ba ya riƙa maka kitso. Haka ne? Sai ya zama dole da larura, ko musulunci komi ma da larura ne. Inda larura an sauke wanda aka hana kan. Haka ne? Kai ta ce idan kana rayuwa a inda ake rayuwa, misali ko Port Harcourt ko Enugu ko waye, babu masu kitso, wa za su maka? Su ne za su maka kitso. Haka ne ko ba haka ba ne? Shikenan tambayan. Kuna mana wannan. To bismillah hajiya.
Akan jinin, kamar mace idan ta yi bari haka.
Na'am.
Yana Jinin da ba su.